أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Ga dukkan alamu, bidiyon yarinyar nan wacce wani fasikin saurayi ya lalata da ita, sannan ya saki bidiyon a social media, ya motsa wa mumune da dama kishi, ya haifar da damuwa mai yawan gaske. Hakan ce ta janyo malamai da dama da sauran al'ummar musulmai ke yin tsokaci akan lamarin. Wasu na suka, na ganin cewa ba iya yaron za a dora laifi kacokan ba, har da ita yarinyar, domin dukansu fasikai ne. Yayin da da yawa daga ciki, wanda ni ina daga cikin su, suka dora mafi girman laifi akan yaron, domin yanzu ba maganar sun aikata zinar ake ba, an yaɗa bidiyon ake magana. Ba ita ta yaɗa bidiyon ba, wanda yaɗa bidiyon shine mafi sharrin masu laifi. Ita zinar da suka aikata, akwai zinace-zinace birjik suna nan suna faruwa, amma ba a damu da lamarin waɗannan ba, domin ba a fito an bayyana su ba. Abin da ya tada hankali shine bayyanuwar bidiyon a social media. To daga nan ne za ku gane dalilin da yasa aka fi ɗora wannan yaro laifi. Magana wasu su fito su ce ai dama ta saba, suna da bidiyoyi da yawa, wannan su ta shafa, domin sun yi abin su ne a can ita da shi. Amma abin da ya bayyana a gare mu, sawa'un bidiyo ɗaya ne ko 100 ne ko ma nawa ne, yaɗa ɓannar da aka yi a social media shine babban tashin hankalin wanda ya sa damuwa a zukatan mutane, ya janyo masu imani da dama suka yi kuka, hankalinsu ya tashi, aka kasa bacci. A ce al'ummar musulmai, al'ummar Hausa Fulani na arewacin Najeriya sun yi lalacewar da a cikinsu za a samu wanda zai ɗauki blue film ya yaɗa a social media. Wannan fa yana nufin nan da wasu shekaru society mu zai juye ya koma ana iya blue film irin wanda Turawa suke yi. Ba shakka musiba ce ba karama ta saki ba al'ummar mu, ba abu ne da za a ɗauka da sauƙi ba. Ba kuma muna karanta zunubin abin da suka aikata ba, zunubi ne babba. Duk laifin da Allah ya ce wanda ya aikata a kashe shi in yana da aure, in bai taba aure ba bulala 100, kai ma ka san ba ƙaramin laifi ba ne. Har ma Allah ya ce kar ku ji tausayi wajen yi musu haddi. Wannan ya tabbatar da cewa ba ƙaramin laifi ba ne. Amma kuma waɗanda suke yaɗa bidiyon, suke yaɗa alfasha, Sheikh Barista Isa Rijiyar Zaki ya yi tsokaci akan wannan batu, ya faɗi matsayinsa a wajen Ubangiji Subhanahu wataala, mafi sharrin matsayi, mafi sharrin yanayi wanda za su tashi da shi sakamakon yaɗa alfasha da suke yi a wannan duniya din. Mun riga mun yi bayani, duk wanda yake yaɗa alfasha irin waɗannan bidiyon na sharri, kakka wani ɓata lokaci, kawai dan wuta ne. Babu wata makoma sama da wutar jahannama, domin Allah ne ya faɗa ya tanadar masa wutar jahannama din kafin ya je. In ya je can zai wuce. A taƙaice dai, yaɗa bidiyon ya tashi hankali. Sheikh Barista Isa Rijiyar Zaki ya tsokaci akan wannan mugun abu, ya kuma kwadaitar da iyaye akan yi wa 'ya'yansu auren dole, domin yana kallon wannan yarinya ta faɗa cikin wannan rami ne sakamakon matsalar da take da alaka da watakila tana buƙatar aure ba mata aure ba. Barin budurwa ta zama sangartacciya, ta zama katuwa da sunan sai ta gama boko, gashi tana buƙatar auren amma a ƙi mata. Galibi wasu iyayen ma ba sa sanin 'ya'yansu suna buƙatar aure saboda ɓoye musu da suke yi, suna jin tsoron kar su yi magana a far musu. Kamata ya uba ya riƙa kusantar 'yarsa ta hanyar jin ra'ayoyinta, tana buƙatar aure ko ba ta buƙatar aure, ya riƙa kula da motsinta da kai komanta, ya take rayuwa. Daga nan ne zai iya gane in mai buƙatar aure ce, sai ga kauce mata aure. Wannan abu ne mai kyau. Sai dai kamar da malam ya kwadaitar akan auren wuri, na so a ce malam ya kwadaitar akan su ma masu auren, samari da masu mata wanda ba su da aure su riƙa yi, masu aure su riƙa ƙarawa, domin yawaituwan mata a wannan lokacin yana da munasaba da mai haka zalika jinkirin auren mata a wannan lokacin yana da munasaba, bayan munasaba da yake da shi da kin yardar iyayensu aurar da su da wuri da kwaɗayi da san duniya, to kuma da munasaba daga ɓangaren mazan, su ma ba sa son yin auren. Duk da yake wani lokacin ba za ka ɗora musu laifi ba, saboda me? Talaucin da aka ba mutane, musamman bayan cire tallafin man fetur, tsadar muhalli. Yanzu ana magana cewa buhun siminti ana sai da shi 10,000 da wani abu, dubu kusan 11, wanda da baya wuce 5,000. Shi yasa da muka yi tsokaci, muka yi fashin baki akan wannan, muka ce tunda har aka ce Dangote ya ce harajin da gwamnati take karɓa ya linka, ya ɗara abin da yake samu, ya ɗara abin da yake samu, muka ce kenan gwamnati tana so ka gina gida biyu ne, ɗaya naka, ɗaya na gwamnati. Idan har kuɗin siminti bai wuce 5,000 ba, su Dangote wataƙila ba zai wuce 7,000 ba, gwamnati ta sa haraji har ya kai dubu goma sha wani abu, kenan gwamnati tana nufin ka gina gida biyu. Gwargwadon adadin bulan da ka siya, gwargwadon abin da ita ma za ka tara mata. Inda a ce ba a cire tallafi ba, inda a ce ba a lafta haraji ba, watakila da yanzu kana siyan siminti akan 4,000, 3,500 misali. A taƙaice dai, tsadar muhalli tana cikin sababba. Yara ba sa iya gina gida, marasa aure ba sa iya gina gida, wanda suke gidan haya ya gagaru su mallaka. Mai aure wanda yake a gidan haya ɗayan ma da ƙyar yake biyan haya, yaushe zai iya ƙara aure ya sa wata? Don haka akwai dalilai manya-manya na talauci da suka sa matasa ba sa aure, saboda me? Yawaituwar talauci a cikin al'umma. Wannan shi ma abu ne da za a iya dubawa.
Sai dai fatan Allah ya kawo mana mafita. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin mummunan sakamakon abin da mutane suka shuka kansu na tafiya su dangwala ƙuri'ar su ga wanda bai cancanta su zaɓa ba, saboda an ba su taliya ko saboda an musu farfagandar Muslim Muslim. Allah Ubangiji ka kyauta, Allah ka shirye mu, ka kare mu daga miƙa wuya ga kaskanci saboda dan wani abu makaskanci da za a bamu wanda zai kare cikin kankanin lokaci. Ba ta ɓata lokaci ba, bari in saka muku jawabin Ashek Barista Ishaq Rijiyar Zaki hafizahullah, ku ji tsokacin da ya akan wannan batu. To amma bari mu faro daga farkon maganarsa saboda akwai fa'idoji masu yawa a cikin hakan.
Ai dai a ce ga ka a duniya, iya jin daɗin da kai a duniya shine ya ishe ka, me ribarsa? In dai baka ji lahira ka samu babban rabo ba. Ko kuma a ce a lahira za a ɗan baka abu kaɗan ka ɗauka za ka ji daɗi, sannan wurga ka wutar jahannama, shi ma ba da. Domin ya inganta hadisi cewa in ka ɗauko mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya, sai aka sa shi a wutar jahannama awa ɗaya aka fito da shi. Idan aka tambaye shi ka taɓa jin daɗi, ya manta. Azabar wutar jahannama ta manta masa daɗin da yake. Da za ka ɗauko mutumin da ya fi kowa shan wahala a duniya, ka ɗauke shi ka je ka sa shi a aljanna awa ɗaya, ka fito da shi ka tambaye shi ka taɓa shan wahala, zai ce wallahi bai taɓa sha. Shi yasa hankalin ka ya karkato ma ka ji cewa wai aljanna kake so, ka ce wai aljanna kake so, to sai wani da wani, wani ba ruwansa, wani ba ruwansa. Wani duk wani abu da kake ganin cewa wannan laifi ne, kai kana ganin laifi ne, shi kuma abu ne mai sauƙi a gurinsa. Me ya fi komai da kake ganin ba za ka iya ba shine shirka. Wani kullum sai yayi, kullum sai ya shirka, a shirka ma yake addininsa, kuma in ka faɗa ya zage ka. Mutane da za su ce masu yi imani, amma zai samu wani akabari su roƙe shi lafiya, su roƙe shi arziki, su roƙe shi kaza. Wannan shirka ne ko ba shirka ba? To wani kuma gani yake wannan addini, haka yake rayuwa. Duk da Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Amma sai ya je yi. Kuma simple calculation, duk wanda ke cikin kabarin nan ya mutu bukatunsa ba su gama biya ba, duk matsayinsa. Domin bukatarsa ta farko shine ya mutu baya son ya mutu. Mun karanta hadisin Annabi Musa da baya son mutuwa. Da imanin mutuwa kai Annabi Musa ne? In dai annaba za ji ba sa son mutuwa, kuma da haka suka mutu ba sa son wannan mutuwar, to waye ya mutu kuma yana son mutuwa? To duk wanda ya mutu da wata buƙata da ya kasa biya wa kansa, to irin wannan bukatun na lafiya, na arziki, na kaza, ba a zuwa a roƙe shi. Domin wanda ke iya biyan wannan shine wa? Shine Allah. Shi sa aka ce ma wa tawakkala ala al-hayy alladhi la yamut. Ka dogara akan rayayyen da baya mutuwa, kar ka dogara akan duk wani rayayye da zai mutu. Annaba suna rasuwa, waliyai suna rasuwa, malamai suna rasuwa. To saboda suna wannan rasuwar ba a dogara da su. Wa tawakkala ala al-hayy alladhi la yamut. Wani gurin ya ce wa tawakkal ko fa tawakkal ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Kaga Allah kadai da shi ake dogara. Shi yasa zaka Allah shi bayan baya mutuwa kuma la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Bacci ko gengedi bai kama Allah. To in ka je ka roki wanda ya gengedi ba ta zai biya ma buƙata? In ka roki wani yana bacci, to ya za ya biya ma buƙata? In bala'i ya taho ma, a lokacin da bala'i ya taho ma, shi shehin da kake roƙa kowa da kai riga ya riga ya yi bacci ko ya mutu, to ya za ka yi? Amma shi Allah bai mutuwa, bai bacci, bai gengedi. Da haka duk lokacin da ka roki Allah zai ansa ma. Shi sa ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'a. To da haka duk laifin da kake ganin yana da wahala, to a gurin wani mai sauƙi ne. Yanzu kwanan nan aka ringa yaɗa wani clip a duniya na wata yarinya ne, ana ba da labarin cewa sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Wannan abu ba ƙaramin ci baya ba ne. Abin da ya fi tashin hankali, in labarin ya tabbata, a ce wai group gare su da suke yin irin wannan abubuwan suke tura a cikin group, musulmi 'ya'yan Hausawa. In wannan gaskiya ne, to ba duk bala'in da muke gani, wannan yana daga cikin dalilin da yake ja mana wannan bala'i. Kuma wanda ya fi kowa hatsari shine mai yaɗa. Waɗanda suke ƙoƙarin yaɗa wato Alfasha ta yaɗu a cikin al'umman nan, to Allah zai musu azaba a duniya da lahira. Yaɗawar mai yaɗawar zai iya fi ma mai wanda ya yi laifin laifi, amma aka zo aka yaɗa. Amma wannan abin gaba ɗaya darasi uku ya kamata ka ɗauka a ciki. Na farko, level na lalacewar tarbiyyar 'ya'yanmu mata da maza na yadda wajibi ne iyaye su ɗauki azama da niyyar gyara wannan. Domin Allah ce: "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara", ku kiyaye kanku da iyalanku daga wuta. Kuma ya ce: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." A cikin hadisin ya ce: "War rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyati, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha." Haka da uwa da uba Allah zai tsiye ko tambaye ku akan ƴaƴan. Babban abin da zai taimaka akan wannan gabar, abin da muka ki na auren wuri, wannan wajibi ne a dawo ana auren wuri. Ba laifi ne kai ɗanka aure da shekara 18, ba laifi ne kai ƴarka aure tana da shekara 13, 12. Wannan level ɗin ba a zo level ɗin lalacewa. Wannan iya daga cikin illar da boko te mana. Kafin ɗarka ta gama digiri sai ta kai shekara 22, 23, 24, 25 ko sama. Malaman fiqh na cewa mafiya yawan mata suna fara al'ada ne in sun kai shekara 13. Kaɗan ne suke fara ƙasa da 13, kaɗan ne suke fara sama da 13, amma majority suna farawa a age of 13. Wannan fa alama ce ta balaga kuma ta ɗaukar ciki. Amma ana gama sakandare yanzu karanci da shekara 16, 17, 18, a lokacin shekarar ta 5 da balaga. Ga waya, ga fina-finai, ga 'yanci, ba kulawa. Da haka yarinya sai ta je ta yin abu baka sani ba, sai ran da wani abu ya faru sannan zaka. Kuma wannan yana mana lalacewar wannan zamani. Wallahi yara suna nan a layi, wasu idan an baka labarin cewa ga irin abin da suke, sai ka ɗauka karya ne. Wata za ka ganta kamar za ta iya sauke ma daga Bakara zuwa Nasi saboda nutsuwa da bin al'amura a hankali, amma macijin ƙaiƙayi ce, tana can gefe tana yin abin da ta ga dama. Wallahi malakin matan yanzu idan ka je za su aure su, to gani za ka kama wata sahabiya ce. Wasu daga ciki fa, akwai nagari wanda ka ajiye su a gefe, ko za ta nuna ita kamar sahabiya ce, amma kai ta ajiye ka ne a matsayin wanda za ta aura, amma tana can gefe kuma tana yin shashancinta da wani. Haka za ta zo ma gida, sai an haɗa da addu'a. Wallahi wannan halin da muke, darasin da za mu ɗauka a ciki, wallahi level na lalacewar al'umma da sakacin iyaye wajen 'ya'yansu da rashin yi musu aure akan kari da yana daga cikin abin da ya ja. In fa Allah ya baka 'ya'ya mata biyu, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ka tarbiyyantar da su, ka ɗauki nauyin su, ka kula da su, 'ya'ya mata guda uku, wannan za su zame ma kai musu tarbiyya, ka kula da su, to za su zame ma garkuwa daga shiga wutar jahannam. Wani sahabi ya ce ko guda biyu ne? Ya ce ya ma'aikin Allah, ya ce ko guda biyu. Lokacin da yayyenmu da iyayenmu ake musu aure da shekara 12, 13, 14, 15, kana ganin wannan fitinar? Amma mutum sai ya ajiye yarinya a gidansa shekara 25, 20, 22, 25, wai karamar yarinya ce. Tana can tana baɗalarta, kai kuma kana ganin ta a nan muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sai kuma abuka kana ganin kawai ta Allah ce. Wallahi shi ne darasin mu na farko. Kaga darasin mu na biyu, wato yana nuna mana wato lallai mu shiga taitayi. Wallahi waɗansu za su shiga wuta saboda ƴaƴansu, saboda ƴaƴansu. Darasin mu na uku shine addu'a. Saboda a wannan zamani idan ka je za ka yi aure, akwai nagarin suna nan da yawa, amma ta yaya za ka bambance? Babban abin da ya taimake ka shine bin dokokin Allah wajen neman aure da kuma addu'a. Wannan cewa sai na aure mai kyau iri kaza, sai na aure gidan masu kuɗi iri kaza, a'a. Alaika bi zati dini taribat yadaka. Ka aure ka duk ma'abuciya addini, sannan kuma ka dage da addu'a. Sannan abu na uku, kai kuma ka gyara kanka, domin alkhabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat. Idan ka nemi ta gari kuma kai na gari ne kuma ka dage da addu'a, Ko abin ya zo zai yi, sai Allah ya raba. Sai ka je ka samu mai kirki, mai mutunci, mai daraja, sai ka aura, sai ga an zauna lafiya. Amma irin wannan ne yake jawo wannan batsalar da matan aure suke yi. Sai dai Allah ta'ala shi ya ana masu Allah ta'ala ya ce na wa idza qila lahum ka karanta yau Allah ya ce wa idza qila lahum irka'u la yarka'un. So waɗannan yan wuta sun kasance idan kasu wannan kafaran, idan an ce musu yi ruku'u ba sa yi, ma'ana an ce su yi sallah ba sa yi. Idan umira ha'ula'i al-jahalata min al-kuffari an yakunu min al-musallina ma'a al-jama'a imtana'u min dhalika wastakbaru an. Idan aka umarci irin waɗannan jahilan kafirai da cewa ku kasance tare cikin masu sallah, ku rinka sallah a cikin su, sai suke su girman kai. Wannan ne Allah ya ce musu wailun yawma idhil lil mukaddibin. Ku sani azaba mai raɗaɗi mai tsanani ta tabbata ga masu karyatawa. Sai Allah ya ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Da wani hadisi, da wani zance bayan wannan wanda Allah ya gaya mana, yu'minuna, za su imani da shi? Malam ya ce idan lam yu'minu bi hadha alqur'ani, in ba su imani da wannan alqur'anin ba, fa bi ayyi kalamin yu'minuna bi, da wata magana za su imani? Kamar yadda Allah ce fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minuna. Da wani zance bayan Allah da ayoyin Allah za su imani? Kaga da ayoyin Allah ake imani. Wannan ayar sai dan Qur'ani ya ce ma gashi nan ma Allah ya ce bayan Alqur'ani, to da me za ka yi imani? Eh, haka ne, da Qur'ani za ka yi imani, amma Qur'ani ya ma ishara zuwa waɗansu abubuwan da za ka yi imani da su. Dan ya ce fa aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya gaya ma wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi, ku yi riko da shi. Da Qur'ani ya kai sai ce wa ma atakum al-Qur'an, amma sai ce wa ma atakum ar-rasul. Muna gane ha? Saboda bayan Alqur'ani ko manzo zai zo da nasa bayani akan ƙa'idar anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Akan ƙa'idar laqad manna Allahu 'alal mu'minin id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayati. Kaga yana karanta musu Qur'ani. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, iya sanar da su ilimin Alqur'ani, iya sanar da su ilimin sunna. Kaga duk wannan iya daga cikin abin da zaka yi imani da shi. Haka nan ɗan Kala Katuwa bai nasara. Shine ma'ana fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Wannan shine ƙarshen Suratul Mursalat a yau. Abinda ma karanta a cikin zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah madaukin sarki ya sa aljanna makoman mu. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. Allah madaukin sarki ya yafe laifukan mu da kurakuran mu, ya cikin iyayen mu, ya cikin malaman mu, ya shirye mana da zuriyar mu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.